Nan wurin malam wani ya ce ya fita daga karatu kawai ana ruwa, abokin shi ya gamu da shi, ya ɗaukai a mota. Malam suka tafi, sai da ya je ya sauke shi, abokin shi ne tun suna matasa tare ma aka nemo auren da shi. Aka zo kawai malam, sai da aka je zai sauke matar shi a gidansu, kawai ta ce inna lillahi, ta ce ban ga jikata ba. Ya ce jikarki kuma? Ta ce jikata, ai na zo da jikata, gashi nan inda na saba. To kuma ba mu ɗaukowa ba fa sai wane. Ya ce ke wannan wane ya za a yi maki wannan magana, da Allah ki wannan magana. Ta ce a to yanzu sai in gani ko aka ɗauka a motan saboda abokinka ne, ni dai na zo da jikata an sace ta. Ya ce kai, wa zai yiwa ne maki, bari dai mu je in aje ki. Ai je sauke ta ƙofar gida, ya ce a duba, aka duba abu, aka duba ƙasa, aka duba idan ko jikata faɗi. Wallahi malam ba jikan nan. Ta ce to gashi nan babu jikan, tana da kafa ne da za ta tafi? Ya ce wance wane abokina ne, tun da muka taso ban taɓa tuhumar shi akan wani abu na rashin gaskiya ba, kuma ya rasa wanda zai masata sai ke, ya sace maki jika da wayarki a ciki da wani abu ya maki sata, haba da Allah wance. Ta ce to shikenan, yanzu zan mai ƙarya ne, ya za a yi? Wallahi dama ni na lura fa, ni fa na lura. Ta fara maganganu da kuka. Malam dole ba Allah nan kawai ya buga masa waya, ce wani kai haƙuri da Allah, madam ce ta ce wai ta ce me? Ya ce madam ce ta ce wai da muka ɗauke ka a motar nan bata ga jikarta ba. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, haba wani, haba haba wani, yanzu da Allah kai yanzu a duniyan nan in rasa in zan yi sata, in rasa wanda zan masata sai matarka. Ni in ban sai jikan nan na bata ba shine in saci tata. La haula wala quwwata. Yace wallahi billahi ban ga jikan nan ba, ban taba ta ba. Yace to ni ya zan yi, ta ce ka ɗauka. Na yi da ita, ta ce ita da jikan nan ta. Yace wallahi wallahi billahi ban ga jikan nan ba, sadda na shiga motar nan babu jikan nan, a baya na zauna ni kadai, ni ban ga wata jika ba, ban ɗauka ba. Yace to ni ya zan yi, ya zan yi, ta ce ka ɗauka, ni ma nayi in bayyana mata ta fahimta, ta kasa fahimta, tana taiman kuka, ta ce kai ne. Yace subhanallah, la hawla wa yau wannan jarabawa ta same ni. Kai wallahi abun nan har yanzu ina tuna sai ya bani haushi. Yayi kuka ya ce wane ban taba sata ba sai matar ka zan masata. Ce wallahi wallahi ban gani ba. Ce to ni baya da zan yi, ga ta nan ita tana ta kuka, ta ce kai ne. Ce to shikenan. Ya ce to ka tambaye ta menene da menene a ciki kawai in biya. Malam ya ce to shikenan. Ce ka gaya min, in ka gaya min kawai. Wallahi malam ana komawa gida, malam gaji kan na kan kujera, bata ɗauko ta ba, bata fito da ita ba kwata kwata. Da ta ji daɗin za a fita da mota kawai sai ta bar jika akan gado, kan kujera ta taho kawai. Da aka je gaji ka an riga an gama bata nan wani. Dan haka na gaya muku wannan dan karatu ne, kakkada kuma ka saba ma iyalinka ko me aka yi irin wannan, wallahi kakka biye ma maganar su ka jefa ma wani wani abu ka kiyarda. Ko ta ce kaza ne ka ce ke ko ma shi ya ɗauka a bar shi kawai da Allah, amma maganan wai in mai magana wallahi ba zan yi ba. Kuma ke in kika sake kika mai maganan nan, to wallahi malam zaki ga bacin ran da baki taba gani ba. Ko shi ya ɗauke ta na bashi da Allah. In dai wani zai ɗauki jikan nan, to ni kaina zai ɗaukan, ba zai ba zan mai magana ba ni.